Bai yiwuwa. Ɗazu na ga wani yaro yana maida ma wata mata martani. Shi maman shi ta fara boko bata gama ba aka yi mata aure, amma ta haddace Ƙur'ani, ta san littafan ilimin addini da wasu abubuwa da ta sani na irin nata ilimi, amma bata gama karatu ba sai aka yi mata aure. To ta zo wani abu ya kawo ta inda ya kawo ta, sai wadda ta yi karatu 'yar duniya ta yi ta zaginta, jahila kaza kaza kaza, ta zaginta. Matan nan bata ce mata komi ba, haka nan ta tashi ta bata wuri, tana tare da wani ɗan ƙaramin yaro. Kafin wasu 'yan shekaru ta mai da yaron nan wani cikin gaggan masu ilimi. Duk bayanan da matan nan ta yi, sai da yaron nan ya zo ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya yana cin gyaranta, yana wautar da ita, sai da maida ta cikakkar jahila. Kaga yanzu uwar ta maida mata martani ba na magana ba. Kar ki zama kamar karya da an taɓo ki sai haushi. A'a, ana maida martani ne da aiki. Ko ba haka ba? Yanzu yaron shi ya maida martani a madadin wa uwarsa. Idan da uwa ta yi sakaci za a samu haka? Matasa da kuke ganin ku nan, wai yaushe ne za ku taimaki musulunci? An naɗa gwamna ɗan shekara 19. Gwamna aka naɗa, ba mun karanta da ku ba? Ai mun yi shi baya ko? Ɗan shekara 10 gwamna fa ya gama gwamnan, an kai shi EFCC, ba a same shi da tuntube ɗaya ba. Malam, wani abu sai tarbiyya annabi. To tarbiyyar manzon Allah ne. An kai shi wurin bincike ba a same da komi ba. Amma kai ba kana son luxurious life, ba shine ba? Matasa, kuna da ƙalubale a gabanku. Yanzu yau an rantsar da Paul Biya a ƙasar Kamaru. Paul Biya shugaban ƙasa zai shekara 8, shekara 92, a keken guragu yake yawo saboda bala'i. Yadda Paul Biya ya tsufa, Tinubu bai tsufa ba. Inda ƙasa ce ta mutane masu hankali, ya kamata Tinubu kada ya mulki, saboda ya tsufa, da ƙyar yake sakowa jirgi. A to ba gaskiya ba ne? Bai iyawa. Ku nemo matasa ko da shekara 50 ne da ɗan wani abu. Mutanen da sun tsufa. Yanzu wannan Paul Biya shekara 92, ya fi shekara 43 yana mulki. Duk yaron da yake ɗan shekara 40 bai san wani shugaban ƙasa ba sai Paul Biya. Me amfanin haka in ba Afirka ba? In ba Afirka ba. Abin ba daɗi. Ku kuma matasa, maimakon ku yi karatu, ku yi tsari, ku shiga siyasa, ku kawo sauyi, sai mutum ya kafe hoton wani malami yana zagi. Abinda kuka iya kenan. Yanzu ga abin da ya faru, Donald Trump ya fito ya yi ƙarya, ya ce ana kashe Kirista, har ma zai kawo mana hari. Ba haka ya faɗa ba? Zai amfani da soja. Maimakon matasanmu da suke kan midiya, kowa ya je shafinsu ya mai da martani. Can ake zuwa shafinsu ana mai da martani. Yanzu idan ka je, waɗanda suke musamman yankunan Inyamurai suna ta cewa we are in support, 100% support, har ma suna kiyasta yanzu wai 'yan Najeriya 92% sun ba da goyon baya a kawo harin. Don Allah ba ƙarya ba ne? Ƙarya ce. Amma me yasa aka ce 92%? Saboda su suka yi magana, mu muka shiru. Suna da shafinsu na White House, ka shiga kai complain. Ni ɗan Najeriya ne, ba na tare da maganan Donald Trump, ƙarya yake yi, ƙasanmu ba a genocide ba. Ka faɗi magana ta ilimi. In ba haka ba bokonka ya zama na banza. Ko ba haka ba? A bokonka ya, in dai bokonka ba ka iya kare musulunci, ka kare jinin musulmi, idan amfaninsa? Ko ba haka ba? Matasa, ku yi zuciya, ku yi abin da ya dace. Matasa yanzu sai cin abinci. Eh? Matasa a yanzu sai cin abinci. Mutum bai ma san lokacin cin abinci ba, ko da yaushe ne ya ci abinci, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma, an jima ya gurgura, in ya ga wannan ma ya ɗanɗana. Amma kan babu komi, empty. Wallahi mu gyara in za mu gyara.
Ni ina so in ga matasa sun shirya za su kawo sauyi. Matasa, idan na ga matashi ya tashi yana nema ya kawo sauyi a social media, kar ka zama ɗan zage-zage. Ka zama kana da wani abin da kake, wani fa'ida da kake bayarwa, kana yin bayani akan matsaloli. Yau ko da taruwa kuka yi a matsayinku na matasa, ku zo ku yi bidiyo ku ce mu ne matasa daga Fafe, a garinmu na Fafe muna da matsalar ruwa, muna da matsalar kaza, muna kira ga mai girma ciyaman, muna kira ga ministan Abuja, muna kira ga kaza a kawo mana ɗauki. Don Allah ba ku taimaki unguwarku ba? Eh? Amma sai a waye gari unguwa kullum mun yi baƙin jini a wurin 'yan sanda, wai Fafe unguwar da ake kwacen waya. In ka ga yadda ake kai report ɗinmu a wajen hukuma saboda crimes, munanan halaye. Ya kamata a gane a unguwar akwai yaran ƙwarai. A ce yau misali matasan Fafe sun yo kira za a yi gyaran kwalbati, duk inda kwalbati datti ya toshe matasa su gyara. Da haka muke yi. Ana ganewa ai. Kuma ku yi bidiyo ku nuna duniya, bi ma'ana gwamnati ta san cewa Fafe ba 'yan kwacen waya kaɗai ba ne. Ban san ko kun fahimce ni ba. Kar ya zamanto hoton da yake zuwa wajen gwamnati aikin ku kawai kwacen waya, kuma ba haka ba ne. Amma me abin ita gwamnati abin da ya zo gabanta shi take sajjalawa. Ba ku taɓa yin wani abu ba na amfani da za a rubuta. Jama'a muna gane wannan? Kuna iya ƙirƙiran ayyuka da yawa. Misali ku ce kun ware kanku matasa ranar Asabar Lahadi za ku yi yawon wayar da kan al'umma akan mahimmancin kiwon lafiya. A ce wannan matasan Fafe ne suke yawo suna wayar da kan al'umma akan mahimmancin tsafta. A madadin gwamnati suna rage wa gwamnati ne aiki. Yanzu sai gwamnati ta rubuta ku a matsayin waɗanda suke da ƙoƙari. Wata rana idan gwamnati ta tashi yin wani taimako sai ta kira wannan ƙungiyar taku mai wayar da kai akan tsafta. Tunda kuka yi kyauta ma to yanzu ga kaza dan ya taimake ku wajen buga takardu da ma ba abin da kuke wai jira kuke yi, mu mun tsufa mu zo mu kawo muku idea. Kenan ba komai akan ku. Mu da muka tsufa mu ne za mu kawo muku idea. Ku ba ku iya komai ba, ba ku iya kirkiro komai ba da kanku. Ni da yanzu za a ɗan mun backdating a mai da ni irin shekara 18 haka, to zan zama yadda midiyan nan take, zan zama wani abu ne daban. Kuma da wannan midiyan ma za ka iya samun kuɗi, ko ba haka ba? Yara nawa suke kuɗi da midiyan nan? Amma in ka zauna kawai ga kanan kamar an ajiye buhu, ba abin da za ka yi. Matasa, kun san ni da ku nake, kuma tsakanina da ku ba daɗi. Yawwa, ya kamata ku zama abin alfahari ga ƙasa, ga iyayenku, ko ba haka ba? Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa yana shekara 29. Yakubu Gowon shugaban ƙasa shekara 29, bai yi auren fari ba, sai daga baya ma zai auri matar shi. Amma kai ka shekara 30 ana baka tuwon sadaka, kaka baka da amfani, baka da amfani. Yaushe za ka yi kuɗi? Yaushe za ka samu kuɗi? Yaushe za ka samu ilimi? Duk waɗannan matasan da ake gwagwarmaya da su almajiran manzan Allah, duk ba matasa ba ne? Matasa ne, matasa ne. Don haka matasa ku tashi. Don haka ma sunanku yake mai matasa, masu mai masu tasowa. Allah sa mu riƙa ganin wani ɗan canji-canji daga gurin da wani ɗan ci-gaba ci-gaba. Kar mu ga matasan mu tsaye wuri ɗaya suna cikin ‘yan Allah ya ba ku musamu ko ‘yan bangan siyasa. 2,000 aka raba mutane fa suka zo tarbar Tinubu a Kaduna. 2,000 suka yi layi a titi, wasu sun zo tarbar Tinubu. Kai yanzu al'umma da suke shan azaba kuma a ba su 2,000. To wai 2,000 me za ka siya? Indomie ko me za ka siya? Allah ya gyara zuciyarmu. Labari ya zo mai cewa matasan musulmi, sojojin musulmi suna da gaskiyar imani wa rusukhil aqida, suna da kafuwa aqida, wastirkhasin nafsi fi sabilillahi wa rasulihi, suna arhantar da rai daga rakhis, rakhis ba arha ba, suna arhantar da rai in dai Allah za a yi mawa za su ba da ransu kyauta. To kaji, fa amara rijalahu in zafiru bi asirin min asral muslimi, ya umarci sojojinsa in suka kamo ɗaya daga cikin ɗan bursuna a cikin musulmi, an yi buku alaihi, su bashi da rai.
Wa an ya atuhu bihi hayyan, su kawo mai shi a raye. Ba an ce suna da imani ba? Ba an ce suna da ƙarfin aƙida ba? To su zo da shi a raye. Wa sha Allahu an yaqa Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi asiran fi aidi Rum. Sai Allah ya kaddara Abdullahi dan Huzafa ya fada a matsayin dan bursuna a hannun Romawa. Wannan Abdullahi dan Huzafa sai Allah ya jarabce shi, da aka zo yaƙi sai aka kama shi a matsayin war prisoner. Ana ganewa? Yanzu kaga ya shiga uku, ya fada hannun kafirai. Eh, haka za a ɗauka. Aka kamo shi, fahamaluhu ila malikihim. Su ko sun yi rashin da'a, sun ɗauko wani iri. Suka ɗauke shi zuwa ga sarkinsu. Wa qalu, suka ce inna hadha min ashabi Muhammadin as-sabiqina ila dini. Wannan yana daga cikin mabiya Muhammadu wayanda suke na farkon shiga addinin sa. Wa qa asiran fi aidina, yanzu ya shiga dan bursuna a hannunmu. Fa atainaka bihi, gashi mun kawo maka. Kai, akwai na yaran naku matasa, akwai drama. Yanzu mun kawo mashi. Nazara malikun rumi ila Abdullahi bin Huzafa ta dawilan. Sarkin nan ya tsaya ya kalli Abdullahi dan Huzafa dogon lokaci, ya mai kallon tsab, ya kallai sama da ƙasa, dan wando dangalalle, mutum kamar arame, ya kallai sama da ƙasa, ya kalli komi da komi. Thumma badarahu qailan, sai ya tunkare shi yana cewa inni a'ridu alayka amran, zan bijiro ma da wani lamari, da saurare ni. Kale ya ce wa ma huwa, menene zaka bijiro min da shi kuma kai? Wai mutum an kama shi faɗan bursuna, amma kan shi tsaye baya tsoro. Eh, baya tsoro. Wallahi ko ina aka kama ka, in ka tsaya tsam ka huta. Faqala ya ce a'ridu alayka an tatanassar, ina bijiro ma, ina tallata ma ka zama kirista. Haka su wayannan kirista ne. Ka san mu musulmi mun fi kusa da kirista akan wa? Akan yahudu. Nassin Qur'ani. Ana ganewa? Hasali bai kamata a samu saɓani tsakanin musulmi da kirista ba, domin su suna da littafi, muna da littafi. Su mabiya Annabi Isa ne, mu kuma mabiyan Annabi Muhammadu. Tsakaninmu da su bai kamata ba a samu wani tashin hankali. Amma ka san sharri irin na shedan, ko ba haka ba? Ya zuga wannan gefe, ya koma ya zuga mai wannan gefe. Har yanzu duk abin da ka san musulmi suna yi, kusan kaso 80 akwai shi a Bible. Kamar wankan janaba akwai shi a Bible, alwala akwai ta a Bible, sallah akwai a Bible, azumi akwai a Bible. Da sai mai muke kuma? Hajji akwai a Bible. Akwai wani cassette ko wani clip na Sheikh Yusuf Mabera wanda ya magana akan five pillars of Islam in the Christian Bible. Five pillars of Islam in the Christian Bible. Na taɓa sauraron wannan clip ɗin ko cassette ɗin, sai dai in ɓace mun yayi. Five pillars of Islam in the Christian Bible. Matasa, ku nema ku riƙa yin karatu. Ku riƙa yin karatu. Wallahi jama'a, ku je ku nemi cassette ɗin, wani ya nemo mana. Kun san Sheikh Husaini Mabera na Sokoto. To Sheikh Husaini Mabera, na saurari wannan kaset kuma akwai fa'ida. In dai Kirista gaskiya yake nema, ya saurari wannan kaset na Five Pillars of Islam in the Christian Bible, zai musulunta. Zai gane musuluncin nan da duk ya guda ce. Ana gane wannan? Zai dawo. Shi Annabi Isa ya fara ne, wanda ya ƙara shi ya zo da cikakke shine Annabi Muhammad. Muna gane wannan? Yawa. So don haka ya ce ina tallata ba ka zama Kirista, fa in fa'alta, in ka yadda, khallaitu sabilaka wa akramtu mathwaka, zan ƙyale ka ka tafi, zan mutunta matsayinka. Yanzu an bashi mai cin hanci, a cin hanci ne wannan. Za ka zama Kirista in baka kaza kaza. Eh, faqala al-asiru fi anafatin wa hazmin. Wannan kamamme Abdullahi dan Huzafa ya maida mai amsa fi anafatin, cikin kyama, wa hazmin, da kishi, yace haihata haihata. Menene haihata? Fafau fafau, har abada. Innal mauta la habbu ilayya alf marratin mimma tad'uni ilayhi.
Mutuwa so dubu, ku ji magana, mutuwa so dubu ta fi mun abin da kake kira na gare shi. Kai kuma saurayin arniya, ka mata alkawari za ka zama arne in ta aure ka. A ƙwarai kuwa. Eh? Haka suke matasa yanzu. Wani matashi saboda mace ya zama kirista. Aji an ɗaura musu aure. Ka san lalacewa kala-kala ne, wani kuma shi tashi ta nan take zuwa. Eh? Ka duba ka gani. Cikin kishi ya ce mutuwa sau dubu ta fi mun akan abin da kake kira na gare shi. Shi yasa ake so ka samu aƙida. Aƙida da kuka ji muna magana aƙida, wannan shine aƙida ai. Ya zama ba a iya canja ka. Mutuwa sau dubu. Yanzu ka duba lalacewa fa. Ranar Juma'a daidai lokacin sallar Juma'a, masussuka bai je Juma'a ba ya tafi coci. Wai shi a yabe shi. Yana yaudaran yan ɗariƙa. Duk da an samu masu ilimi da hangen nesa cikin yan ɗariƙa, wannan masussuka maƙaryaci ne. Ba yadda za a yi musulunci babu Annabi Muhammad. Wa aka saukan mu Ƙur'anin nan? Annabi. Ya ɗauki Ƙur'anin ne ya ba mu haka koko ya yi bayani? Ya yi bayani ko? Yanzu idan aka ɗau Ƙur'anin nan gundarin baƙi aka baka, ko balarabe ne kai, kana iya gane shi? Haka nan kawai kana iya zuwa kawai rana ɗaya ce ka fahimci Ƙur'ani haka nan kawai zai yiwu? Wai yanzu ɗiba 'yan ɗariƙa yake ana tafiya coci. Ai ko da aka ce mu zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, ba a ce sai mun je coci ba. Dan lakum dinukum waliyadi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna. Yanzu ba gaba a masallaci ba, su ma su je me? Su je cocin su. Ba matsala. Kowa ya nashi. Amma masussuka aminin arna, masussuka wakilin arna. Hai, wannan masussuka ban taɓa ganin lalataccen mutum ba irin wannan masussuka. Wai ba aiki da hadisi. Kullum muna kalubalantarsa ya kasa ba mu amsa. Har yau